Haɗuwanka na farko da yarinya ko satinka na farko da yarinya ta fara tambayan ka kuɗi, to wannan yarinyan bata da kunya, bata da tausayi, ka haɗu da ‘yar fashi, ɓarauniya ne, bata da tarbiyya. Ina gaya maka cewa gara ka dakatar da soyayyan, ka je ka nemi wata dan ka ci gaba da soyayya. Mata suna da kunya, Allah ya yi su da kunya. Duk macen da bata da kunya ta iya buɗe baki ta tambaye ka kuɗi haɗuwanku na farko ko satin farko da kuka yi da ita, to ba za ka ji daɗin soyayya da ita ba. Don ba wai son ka take ba, a'a, kuɗi ne, ‘yar fashi ne, ka haɗu da ‘yar fashi, you understand? Kuɗinka take so, tana so ta damfare ka kuɗi ta rabu da kai. Idan ta samu wanda ya fi ka ta damfare shi ta bar ka, haka za ta ringa yi. So haɗuwanka da ita na farko ya kamata ka gane cewa in dai ta iya tambayan ka kuɗi, in dai ta tambaye ka kuɗi, to rabuwa da ita ya fi alheri. Wannan baka samu matan aure ba, ka samu tax collector ne, mai karɓan haraji, amma wannan ba matan aure ba ne. Ita mace da take son ka tana da kunya, tana da tausayi, za ta runguma maka, za ta tausaya maka, you understand? Farkon haɗuwanka da ita fatanta shine tana so ta san waye ne kai, a ina ka fito, ya halinka yake, wani gida ka fito, ya tarbiyyan gidanku, ya kake mu'amala da mutane. Tana so ta san halinka, za ta fara gwada ka, za ta fara gwada haƙurinka, za ta gane me yake baka haushi. Tana so ta san waye ne kai, za ta ringa gwada ka ne a wannan satin na farko, a watan farko mace za ta ringa gwada ka ne, amma ba kuɗi ba, you understand? Kuma tana so ta san ka, ita ma kai ma kana so ka san ta. To a lokacin da kake so ka san ta, tana so ta san ka, ba za ta yarda ka tambaye ka kuɗi ba, saboda ta san illan tambaya. Illan tambaya za ka mata kallon mugun kallo, za ka ringa kallon ta bata da tarbiyya, za ka ringa kallon ta ba matan aure ba ne ita, za ka ringa kallon ta mutumiyar banza, za ka ringa kallon ta macen da ba za ka yi alfahari da ita ba, za ka ringa kallon ta wani iri, za ka mata kallon makwaɗaiciya. Haka ne, su sun sani. Duk mace da ta buɗe baki a satin farko haɗuwanku da ita ta tambaye ka kuɗi, to ba ta tausayin ka. Da kwarjini da confidence, ba tsoro ta tambaye ka kuɗi, wallahi bata da kunya. Na sha gaya muku mata suna da kunya, amma har ta iya tambayan ka ba tare da kunya ba, you understand, to ba ta son ka. Duk macen da ba ta son ka ba ta ji tsoron ka ba, ba ta ji shakkan tambayan ka kuɗi ba, kuma ba ta ji shakkan duk yanda za ka ji a zuciyanka ba, ba ta damu ba. Saboda me? Ba ta son ka. Ta riga ta assuming cewa ba son ka take, tana so ta ci kuɗinka ne ta ƙara wuta ta rabu da kai, ta yi dumping ɗinka. Ya kamata ka san wannan, very important, haka mata suke tunani. You understand? Da zaran ka ga haɗuwanku na farko ka ga tana tambayan ka kuɗi, ka siya mata waya, ka yi mata kaza, ko tana neman aron 50,000. Haɗuwanka na farko ko tana neman aron 10,000, dubu kaza. Haɗuwanku na farko da ita, maza maza ka tara jakan ka bar gun. Ka haɗu da ‘yar fashi, ka haɗu da ɓarauniya, shine kawai, ba wani abu ba. You understand? Da zaran ka yi kuskure ka ci gaba da soyayya da ita, za ka sa adashin da ba za ka taɓa kwashewa ba. Ba ita ba ma, ƙawayenta za su ringa tambayan ka data, kati, kuɗi, anko. Za ta koya wa ƙawayenta tambayan ka kuɗi, antinta za ta tambaye ka kuɗi, ita za ta tambaye ka kuɗi. Kowa duk wanda zai tambaye ta ta hannunka ne. Har saurayin da yake neman ta, wanda take son shi, wanda ba ta iya tambayan shi kuɗi, in bai da data kai za a tambaya, kai za ka tura data. Kai za ka in yana buƙatar kuɗi. Kai, bari in ba ku wani labari. Lokacin da nake diploma na 2010 a Nasarawa State Polytechnic, ina da wani aboki, maybe in ya ga bidiyon nan zai yi dariya. Ina da wani ɗan Taraba ne abokina, yana da budurwa a makarantar take. Shi kuma budurwan tana da saurayi wanda za ta aura, civil defense ne. Kowane wata yana tura mata 20,000. Kuma in ya tashi turo kuɗin, tana ba da account ɗin saurayinta ne. Ku ji wawanci fa. Shi bai da tunanin cewa ya za a yi budurwa na zan tura mata kuɗi za ta ba da account ɗin namiji. Ba zai yi bincike ba saboda son da yake mata ya rufe mishi ido, ba zai gane ba a lokacin. He will learn in a hard way. Ka gane? Idan aka turo kowane wata, ana turo kuɗin zai shiga account ɗin abokina.
Yana shiga abokina sai ni ban sani ba lokacin gaskiya. Kowane wata sai a ce in aike shi cikin gari. In mun je sai ya je da ATM ɗinta kawai, in ya je da ATM ɗinta kawai sai ya je ya cire kuɗi. Idan ya cire kuɗi sai ya kawo mata 10,000, sai ya riƙe 10,000. Wani lokaci sai ya ce min ni ma ga 500 in sha ruwa. Bai taɓa gaya min ba, sai wani lokaci kawai sai muna taɗi ina dariya ya ce, "Usman kenan, kai ka san wani gara ne yake turo wannan kuɗin?" Na ce ban gane me kake nufi da gara ba. Ya ce ai saurayinta ne yake turo wannan kuɗin. Na ce a'a, da Allah ka daina wannan, ai ba kyau ai. Kaza ya ce a'a, ka bar shi mu koya mishi hankali. Na ce a'a ina. Na ce masa gaskiya ya kamata a ce ka daina wannan. Ya ce a'a, ka koya mishi hankali, zai yi hankali ne a haka. Na dai ba shi shawara a lokacin, na ce masa da Allah ya daina wannan abu, ba kyau. Abin da kai aka yi wa wani dalilin ka kai ma za a maka. So me nake so in faɗi a nan shine ita tana da saurayi a makaranta wanda suke soyayya, take mishi komai. Har kuɗin da wancan zai aure ta shi yake riƙewa ya bata abin da ya ga dama. Me nake so in faɗi? Da zarar mace ta fara tambayan ka kuɗi, to in kai wasa har saurayinta za ta turo maka namban ta, namban shi ka tura kati, ko kuma ka tura mata kuɗi ita kuma ta yi forwarding kuɗin zuwa shi, ko data ne ko wani abu, har waya ma za ta iya ɗauka ta bashi in bai da waya wanda take so. Na sha gaya muku wani abu, mace wanda take so na haƙiƙa ba ta tambayan shi kuɗi. In ka ga mace tana tambayan ka kuɗi ba tausayi, to ba ta son ka, ba ta ƙaunar ka, ba ta son mai son ka. Shine maganan gaskiya. Mata Allah ya yi su da kunya, saboda kunyansu ba sa iya tambaya sai ka ɗauka ka ba su. Na sha gaya muku wani abu, lokacin da ka fara soyayya da mace, a satin farko da ka fara soyayya da ita, ga abin da ya kamata ka koya mata. Gaskiya there is something so important I observe from you. There is something I really, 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 really like about you. Akwai abin da yake matuƙar burge ni tattare da ke. Yau sati ɗaya da haɗuwa da ke, taɓa tambaya na kuɗi ba. Kin san yadda sauran mata suke tunani? Da zaran kun fara soyayya da su, sai su fara tambayan ka data, kati, anko, kuɗi. Amma na ji mamaki, baki taɓa tambaya na ba kuɗi. Lalle ina alfahari da ke, ina son mace da take da aji, ba na son mace da bata da aji. Lalle idan kin ci gaba da wannan hali mai kyau, wannan halin tarbiyya, zan yi alfahari da ke kuma lalle za ki zama matan aure. Ita mata na gaya maka sai ka iya playing ɗin psychology na mata, female psychology, sai ka iya touching emotions na, sai kana da female psychology za ka fahimci yadda za ka karya lagon mace. Daga ranan za ta ringa kunya ko tunanin duk lokacin da za ta tambaye ka abu za ta ringa tunanin wannan maganar da ka gaya mata. You understand? Sai ya zamana cewa ya fi daɗi kana soyayya da mace, ya kamata ka sani ya fi daɗi in kana soyayya da mace ba ta tambayan ka kuɗi sai kai idan ka ɗauka ka bata, wallahi ya fi daɗi. Ba abun da ya fi daɗi ya fi burgewa kana soyayya da yarinya ba ta tambayan ka kuɗi sai kai idan ka ga dama ka ɗauka ka bata. Amma in ya zamana cewa kana soyayya da yarinya tana tambayan ka kuɗi, you understand, komai kuɗi kuɗi, kai ma ka san cewa za ka fara tunani a zuciyanka, za ka fara shakku a zuciyanka. Shin wannan yarinyar tana sona ne ko kuma tana son abinka ne? A'a, tana son abinka ne. Ba sai wani ya maka bayani ba, tana son abinka ne. Mace da take son ka, you understand, na sha gaya muku wani abu, yana da kyau ka yi ihsani a soyayya, ba sai ta tambaye ka ba, za ka ringa mata alheri, you understand, amma kar yayi yawa. Saboda duk abun da yayi yawa a gun mace ba ta appreciating ɗin shi, ba ta godiya. Mace ba ta godiya da abun da ya mata yawa. Duk abun in soyayya ne ka ba ta yayi yawa za ta raina, za ta wulaƙanta ka, za ta munana maka saboda ka ba ta yayi yawa. Ita mace ta fi alfahari abu kaɗan. When a product desire to appear limited in the market, the value of that product increase. Misali, a kasuwan garinku ne tumatir yayi yawa zai zama yana da arha, bai da daraja, ba wanda zai damu da shi. Idan tumatir yayi kaɗan kowa zai damu da shi. Za ka ga kowa yana managing a hankali saboda yayi kaɗan. Za ka ga zai yi tsada. To haka ne kai ma a gun mace. In kai abu kaɗan za ta yi alfahari da kai, za ta yi complain cewa baka bata lokaci, to tana son ka. Gara mace ta ringa complain baka bata lokaci than kuma ta ce kai Mr. Boring ne. Ta daina ɗaukan wayanka saboda me? Kana bata lokaci yayi yawa. Ya kamata ka san wannan. Kar ka ba wa mace lokaci yayi yawa, ka ba wa sana'anka lokaci yayi yawa.
Allah ya samu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina dan Allah. Duk wanda ya view ya je danna min subscribers. Akwai videos ɗina da yawa, insha Allah zai post.